Danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sababbi shirye-shiryenmu za su dinga samun ku a kan kari. Xi Jinping, shugaban ƙasar China, ya gargaɗi Amurka a game da matakin da suka ɗauka a game da yarjejeniya da suka yi a tsakaninsu na wasu al'amura da suka shafi yanayin yau da kullum na rayuwa. Wannan yarjejeniya ne da suka ɗauke shi saboda kawo zaman lafiya a tsakanin ƙasashen guda biyu, China da kuma ita Amurka. Xi Jinping ya yi gargaɗi ita Amurkan da ta dakatar da wasu abubuwa da take yi don kawo zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, domin dakatar da duk wani abu da zai kawo cece-kuce a tsakaninsu. Ya yi matuƙar gargaɗi tare da tsokaci game da gwamnatin na Amurka, inda yake gargaɗinta da cewar duk wasu abubuwa da za su kawo husuma a tsakani ko kuma su haddasa wani abu, bai kamata a ce Amurkan tana yi bayan yarjejeniyar da suka yi na tsakaninsu na babu wanda zai taɓa ɗan uwansa a tsakanin ƙasashen guda biyu. Al'amarin da ya jawo ɗaukan hankali a tsakanin ƙasashen guda biyu yayin da suka yi yarjejeniyar, kuma daga baya Amurkan ta dawo kamar tana canja yarjejeniyar da yake tsakanin ƙasashen guda biyu, wato Amurka da kuma China. Kamar yadda kuke kallo, Xi Jinping, shugaban ƙasar Amurka, yayin da yake gargaɗi wa Joe Biden kenan a tattare da yanayin al'amuran da suka shafi yau da kullum na rayuwar ƙasashen guda biyu. Wannan al'amari ne wanda ka iya sauƙewa ko kuma ya ɗora, kuma yana iya kuma haddasa yaƙi a tsakanin su, fitintunu tare da tashin hankali, wanda ita Amurka ita ke da hannu da shuni a game da faruwar wannan abun. Tun bayan lokacin da suka yi ɗauki nauyi a suka yarjejeniyan ba wanda zai taɓa ɗan uwansa, za a ci gaba da gudanar da yanayin al'amuran yau da kullum a tsakanin ƙasashen guda biyu. Yarjejeniya ce wadda ta faru tun a baya. To amma al'amarin kan iya ɗaukan hankali a daidai wannan lokacin yayin da Amurka ke ƙoƙarin warware wannan alƙawarin da suka ɗauka wa junansu. Hakan ya sa Xi Jinping, shugaban ƙasar China, yake magana da kakkausar murya wurin tuna mata yarjejeniyar da suka yi a baya, tare da nuna mata yin hakan da kuma yunƙurin da take a game da hakan ba al'amari ne da zai kawo musu kwanciyar hankali ko kuma jin daɗi a tsakanin ƙasashen guda biyu ba. Ya yi doguwar bayani game da tsokaci sosai matuƙa game da al'amuran da ya shafi wato talakawa da suke cikin ƙasar na China, ko kuma ce wani mabiya dai a taƙaice suke ƙasar na China da kuma Amerika, domin kawo zaman lafiya da kuma rage cece-kuce a tsakanin China da kuma Amerika. To mu dai.